Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya sanar da nuna goyon bayan tsagaita wuta da Isra'ila kamar yadda Majalisar Dokokin Lebanon ta shawarta. Majalisar Dokokin Kenya ta fara zaman tsige mataimakin shugaban ƙasa Rigathi Gachagua da ke samun saɓani da shugaba William Ruto. A Najeriya, kamfanin mai na NNPCL ya sanar da janye jiki ko shiga tsakani a harkar dillancin mai tsakanin Dangote da dillalan man fetur. To ko me hakan ke nufi?
Farashin mai zai sama ne, zai ƙara ma jama'a farashi, kuma zai shafi harkan kan rayuwa na tsadan rayuwa ga jama'a. Idan ya shafi haka, dole ne zai kawo ma matsalan zai ƙaru da talakawan Najeriya.
A jihar Rivers kuma ana cin yanayi na zaman fargaba sakamakon harbe-harbe da kisan da ake ta yi tun bayan zaɓen ƙananan hukumomi.
An shiga wani yanayi da ake fama da yanayi na ɗarɗar a cikin garin Rivers da kewaye. Kowa ba shi da wani tabbas na inda zai je ko kuma tabbacin tsaron lafiya da dukiya. Duk wanda zai iya yawo yanzu kawai zai yawo ne akan ya tsira ran shi.
In za kuma a ji yadda al'umma a jamhuriyar Nijar ke kokawa da tsada da kuma rashin ingancin layukan wayoyin sadarwa da intanet a duk faɗin ƙasar, amma sai bayan Raliya Zubairu ta gabatar da labaran duniya.
Mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qassem ya ce yana goyon bayan kiran da Majalisar Dokokin Ƙasar Lebanon ta yi na tsagaita wuta da Isra'ila. Ana dai ganin wannan shine karan farko da ƙungiyar Hezbollah ta bayyana irin wannan ra'ayi ba tare da ta haɗa da tsagaita wuta a zirin Gaza ba. Sai dai Sheikh Qassem ya gargaɗi Isra'ila game da ƙara kai hare-hare, yana mai cewa ƙarfin mayaƙan ƙungiyar yana nan daram.
As soon as he finished, Hezbollah launched more than 100 rockets at Israel.
Wakilin BBC ya ce jim kaɗan da kammala jawabinsa ne mayaƙan Hezbollah suka harba rokoki fiye da 100 zuwa Isra'ilar. A watan da ya gabata ne aka kashe jagoran ƙungiyar ta Hezbollah Sheikh Hassan Nasrallah a wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a birnin Beirut. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta faɗaɗa farmakin da take kaiwa a ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah ta hanyar shiga cikin wani sabon yanki a kudu maso yammacin Lebanon. Wannan hari zai samu goyon bayan rundunarta ta huɗu da ke bakin teku, abinda kuma zai sa yawan sojojinta da aka tura zuwa ƙasar ya kai 15,000. A jiya Litinin ne sojojin Isra'ilar suka gargaɗi mutane da suke wato da su kaucewa gaɓar teku. Suna masu cewa nan ba da jimawa ba za su kaddamar da farmaki daga tekun. 'Yan majalisar dokokin Kenya sun fara zaman tsige mataimakin shugaban kasa Rigathi Gachagua, kuma nan ba da jimawa ba ake sa ran za su kaɗa kuri'a game da makomarsa. Bayan saɓanin da suka samu da shugaba William Ruto, abokan hamayyar Mr. Gachagua sun zarge shi da cin hanci da rashawa da yi wa gwamnati zagon ƙasa tare da ruruta zanga-zangar adawa da gwamnati da kuma ƙabilanci. Sai da a wani taron manema labarai da ya kira jiya Litinin, Mr. Gachagua ya bayyana zarge-zargen a matsayin farfaganda. Bayan majalisar dokokin sun kada kuri'ar wato na yau, ana sa ran yunƙurin tsige mataimakin shugaban ƙasar zai koma hannun majalisar dattawa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An ba da lambar yabo ta Nobel ta wannan shekara a fannin kimiyyar fisikiya, wato physics da turanci, ga masanin kimiyyar Amurka John Hopfield da kuma wani mai bincike ɗan ƙasar Canada mai fasfo ɗin Birtaniya Geoffrey Hinton saboda aikin da suka yi kan injin.
In the 1980s, they developed relatively simple computer systems that mimic the human brain.
Wakilin BBC ya ce a shekarun 1980 mutanen biyu sun kirkiro kwamfutoci masu sauƙin amfani waɗanda ke kwaikwayon ƙwaƙwalwar bil'adama, waɗanda kuma ke fahimtar bayanai. Aikin nasu ya yi tasiri sosai ga ƙirƙirarriyar basira ta AI, wanda ya ba kwamfutoci damar horar da kansu don samun bayanai. Mutanen biyu za su raba kyautar dala miliyan 1 da cibiyar nazarin kimiyya ta ƙasar Sweden, wato ta ƙasar Sweden, ta bayar. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Spaniya da Barcelona Andres Iniesta ya sanar da yin ritaya bayan ya shafe shekaru 24 yana buga ƙwallon ƙafa tare da ɗaukar kofuna.
A wani taron manema labarai mai sosa rai, ɗan wasan mai shekara 40 ya ce bai taɓa tunanin cewa wannan rana za ta zo ba. Ya kuma ce abu ne mai wuya ya nesanta kansa daga wasan ƙwallon ƙafa, kuma yana da aniyar zama kocin wasan wato na ƙwallon ƙafa.
Andres Iniesta had won several trophies before the 2010 World Cup.
Wakilar BBC ta ce Andres Iniesta ya lashe kofuna da dama kafin na gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2010, inda ya ci ƙwallon da ya sa suka yi nasara a wasan ƙarshe. Ya kuma kasance ɗan wasa da ya taka muhimmiyar rawa a tawagar ƙungiyar Barcelona na tsawon shekaru 20, inda ya lashe gasar zakarun Turai sau huɗu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ki Raliya Zubairu da labaran duniya. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanni. Kamar yadda kuma watakila kuka ji cikin labaran duniya, sojojin Isra'ila sun ce sun faɗaɗa hare-hare ta ƙasa akan Hezbollah bayan sake kutsawa wani sabon yanki da ke kudu maso yammacin Lebanon. Hare-haren da suka zafafa na samun taimako daga wata runduna ta huɗu, inda yanzu adadin sojojin da ta tura suka kai 15,000. Ga rahoton Aisha Aliyu.
A ranar Litinin sojojin Isra'ila suka gargaɗi mutane kan su bar gaɓar teku, inda suka ce nan ba da jimawa ba za su fara kai hari ta ruwa. Da yake magana a Majalisar Tarayyar Turai, babban jami'in manufofin ƙasashen waje na Tarayyar Turai Josep Borrell ya ce halin da Lebanon ke ciki na ƙara munana.
La situación del Líbano se deteriora. Cientos de miles de personas.
Halin da Lebanon ke ciki na ƙara lalacewa. Dubban mutane, wato kusan kashi 20 cikin 100 na mutanen Lebanon a yanzu an raba su da muhallansu. Lugudan wuta ya shafi hanyoyin sadarwa da Siriya. Yanzu kuma 'yan gudun hijira daga Siriya na ƙoƙarin tserewa daga Lebanon ɗin su koma gida. Hakan tabbas zai haifar mana da babbar matsala.
A la situación en Líbano, eso no dejará de tener consecuencias para nosotros.
A wani jawabin nuna bijirewa da ya yi, mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah ya gargaɗi Isra'ila kan kai musu ƙarin hare-hare, yana mai cewa ƙungiyarsu a shirye take ta tunkari kowane irin abu ne. Cikin jawabi da ya yi ta kafar talabijin, Na'im Qasim, wanda ya riƙe muƙamin fiye da shekaru 30, ya sha alwashin ci gaba da yaƙi, inda ya ce suna so su gwabza da 'yan Isra'ila.
هذا الاجتماع الكبير من قبل العدو الإسرائيلي.
Babbar yarjejeniyar da sojojin Isra'ila suka yi tare da Amurka da wasu ƙasashen yamma ita ce ƙoƙarin a sa mu ji tsoro, to amma ba za mu ji tsoro ba, don babu tsoro tare da mu kwata-kwata.
لكننا لن نخشى ولن نخاف.
A wani labari kuma, tsohon Firaministan Lebanon Fuad Siniora ya shaidawa BBC cewa duniya ta yi watsi da ƙasarsa a yayin da Isra'ila ke ci gaba da yaƙi da Hezbollah. Ya yi ƙorafin cewa babu wasu dabaru da ake yi domin kawo ƙarshen rikicin.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, rahotanni na cewa ana ci gaba da harbe-harben bindiga tun bayan zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers da ya zo da rabuwar kawuna. Akalla mutane biyar ne ake fargabar sun mutu a jiya Litinin biyu bayan harbe-harben da ake zargin wasu 'yan barandan siyasa suka yi a sakatariyar ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Rivers ɗin. Haka kuma 'yan barandan sun fatattaki sabbin shugabannin wasu ƙananan hukumomi da aka rantsar da su daga ofishinsu. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci 'yan sanda da su samar da tsaro ga jami'an ƙananan hukumomin tare da dawo da zaman lafiya da doka da oda a cikin gaggawa. Ga rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman.
Da irin wannan hali ne na tashin hankali wasu al'ummomin ƙananan hukumomin jihar Rivers kan kwana suna tashi da shi sakamakon ra'ayi da bambancin siyasa biyo bayan zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a ranar Asabar da ta gabata. A halin da ake ciki, al'ummomin ƙananan hukumomi sama da biyar a jihar na zaman ɗarɗar tun bayan da tashin hankali ya ƙara ta'azzara a jihar Rivers. Rahotanni sun nuna cewa an kashe mutane tare da jikata wasu da dama a arangamar da aka yi tsakanin ƙungiyoyin da ba sa ga maciji da juna. Rikicin ya kai ga lalata wasu ƙananan hukumomi huɗu inda 'yan daba suka ƙona gine-gine. Ƙananan hukumomi da abin ya shafa sun haɗa da Eleme da Emohua da Ikwerre da kuma Etche.
Alhaji Muhammad na hada-hadarsa a ciki da wajen jihar ta Rivers.
A gaskiya halin da ake ciki, za mu iya cewa an shiga wani yanayi da ake fama da yanayi na ɗarɗar a cikin garin Rivers da kewaye, inda zaka ga kowa ba shi da wani tabbas na inda zai je ko kuma tabbacin tsaron lafiya da dukiya sakamakon abubuwan da suke faruwa tun jiya. Duk wanda zai iya yawo yanzu kawai zai yawo ne akan ya sai da ran shi, ko me je gani zai ɗauka wannan ƙadar tashi tsakani da Allah.
Shi kuma Alhaji Haya Wunti ya ce daga ɓarayensu komai na tafiya daidai.
Duka wajejen da aka dan samu hatsaniya din duka yanzu komai ya dawo daidai, ba wani abin da yake faruwa. To yawancin inda abin ya faru dai, in banda karamar hukumar Eleme, duk ya faru ne a wajejen yankin Ikwere.
Shugaba Bola Tinubu ya umarci 'yan sanda da su dawo da zaman lafiya tare da samar da tsaro ga sabbin zababbun shugabannin ƙananan hukumomi. Ya jaddada muhimmancin kiyaye cibiyoyin gwamnati da kuma bin doka da oda. Gwamna Siminalayi Fubara ya yi Allah wadai da tashin hankalin, yana mai bayyana hakan a matsayin wani abu na rashin sanin ciwon kai. Ya kuma buƙaci al'ummar Rivers da su ci gaba da gudanar da harkokinsu na siyasa cikin tsafta tare da kaucewa munanan ɗabi'u. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin janye jami'an 'yan sanda da ƙananan hukumomi da aka rufe. Wannan shawarar na nufin tabbatar da kiyaye doka da oda cikin tafarkin demokuraɗiyya. To sai dai tun bayan janyewa ce a ƙarshen mako rikici ya fara tasowa da kawo yanzu ba a san ƙarshensa ba. Rikicin da ya haifar da fargaba game da illolin da ke tattare da tsaro a Najeriya. Wasu dai sun kira ga shugaba Tinubu da ya gaggauta shiga tsakani kuma ya shawo kan lamarin, domin kuwa hakan idan ya ci gaba a cewar su zai iya zuwa a yi wa gwamnatinsa mummunar fassara. Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Abuja mai ci, da gwamnan jihar Sim Fubara wanda ya gaje shi sun samu saɓani kan yadda za a ke tafiyar da harkokin siyasar jihar. An zargi Wike da yin katsalandan a harkokin siyasar jihar duk da cewa ba shine gwamnan jihar ba. Sai dai Wike ya zargi gwamna Fubara da cewa yana neman rusa tsarin siyasa da ci gaba da ya kawo jihar, kuma Sim Fubara ya kasance mara biyayya, wani zargi da Fubara ya nesanta kansa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a nan kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira da masu ƙaura ta Najeriya ce ta mayar da martani kan ƙona cibiyar koyar da sana'o'i ga 'yan gudun hijiran yankin kudu maso gabashin Najeriya da take shirin samarwa a birnin Owerri na jihar Imo. Martanin ya biyo bayan wata sanarwa da ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ta fitar a makon jiya. Tana cewa kafa cibiyar wata makarkashiya ce ta gwamnatin tarayya da kabilar Fulani ta ƙwace filayensu da suka gada daga iyaye da kakanni. Da yake karin bayani ga taron manema labarai a yau Talata a birnin tarayyar Najeriya Abuja, shugaban hukumar Aliyu Ahmad Tijjani ya ce rashin fahimta aka samu tsakanin niyyarsu ta samar da wannan cibiya da kuma yadda masu fafutukar suka kalli lamarin. Ga dai karin bayani da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Akwai wani sanata mai murabus wanda ya gina katafaren wuri domin koyar da sana'a a hannu ga jama'a. Ya zo nan saboda ya haɗa hannu da gwiwa da mu wajen ganin cewa mun yi amfani da wannan wuri. To ganin haka muka ga kamar an kawo mana sauƙi, saboda haka muka naɗi garinmu muka tafi can su saboda mu duba yadda fasalin wannan gini yake, ko za mu yi amfani da shi don zuba kayayyakin koyon sana'a don koyar da ma da baƙin haure da kuma masu gudun hijira da wayanda kuma aka dawo da su zuwa cikin gida Najeriya daga wayansu ƙasashen waje daban-daban. Mun dawo daga duba wannan wuri muka ga waje ya yi kyau ƙwarai, sai kuma abin ya zamanto ba haka ba. Ya zama kamar akwai rashin fahimta a cikin al'amarin, har ya kai ga suka sawa makarantar nan ta jami'a na jeka ka dawo wuta, kuma suka sawa wajen wannan katafaren ginin wanda da muka so mu yi amfani da shi, ita ma suka sa mata wuta suka ƙona.
A lokacin kun kai da zuba kaya ne a wajen aka ƙona ko kuma a'a kafin ku kai ga haka?
Mun dawo kenan muna ƙoƙarin a samar da yadda za mu yi mu sayi kayayyakin da ya kamata a zuba don amfani da shi. Mu ma'aikatan nan ba wanda ya niyan ɗaukan wani daga wani waje ya kai wani waje. Mutanen wayannan ƙasa su ne aka yi za a yi abin saboda su, kuma su za su amfana da abin, kuma su za su more abin.
Kamar waɗanne zarge-zarge ne kuke ganin yasa suka ƙona wannan jami'a da kuma wajen wannan cibiya ta koyar da sana'a?
Cewa suke an za a ɗibo mutanen arewacin Najeriya a zuba su nan wajen a samu musu matsuguni. Wannan kuma ba shi ne manufa ba. Kowane shiya guda shida nan yana da irin jama'ansa.
'Yan gudun hijirarsa da 'yanci
Da irin 'yanci raninsu. Can kudu maso gabar suna da irin nasu. Kuma za a yi abin musamman saboda su 'yan uwansu inyamurai ne na wannan ƙasan.
Don su mora.
Ba mu sani ba alƙalman ku 'yan kamar ciraninsu da 'yan gudun hijirar yanzu za su kai nawa a yankin?
Sun kai kusan 30,000 a wannan yanki. Akwai a arewa, akwai a Niger ana son a yi, akwai a Katsina ana son a yi, akwai ta a Maiduguri ana son a yi. To ina maganar ɗaukan wani a kai wani waje? Kowane shiya tana da nata jama'a, tana da kuma nata shirin da aka yi mata.
To yanzu me za ku yi mataki na gaba? Kun haƙura kenan, kun fasa yin wannan cibiya?
A bai yiwu a aiki da ya zama naka ba za ka ce za ka bar shi ba. Wannan aiki ne na wannan kwamishin, kuma kullum muna kan wannan aiki, ba kuma za mu fasa ba.
Aliyu Ahmad Tijjani kenan, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira da masu ƙaura ta Najeriya. A shafinmu na bbchausa.com kuna iya karanta wasu labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa kuɗin aikin hajjin 2025 ka iya kaiwa miliyan 10 ko fiye da haka. Sai ku je ku duba da ma wasu labaran namu. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin